Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wannan muke kiran masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'ai daban-daban waɗanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Mu ba su dama domin tattaunawa, yin fashin baki ko sharhi. Manufa wannan shirin shine ilmantar da al'umma da kuma faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amura suke tafiya kuma akan maudu'in da yake kan gaba. Muna nan za mu fara fashin baki akan yaƙin gangamin ƙaddamar da takarar gwamna wadda Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau ya ƙaddamar jiya. Kowa ko kuma al'ummar jihar Zamfara sun gane ma idanunsu dandazon dubban banin al'umma da suka fito suka tarbi wannan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, daga 'Yan Kara har abin da ya kawo ka Gusau. Tahiya ce asalin da ya kamata a ce kana iya ta cikin minti 40, amma sai da sha da tsawon sa'a 8. Duk ƙauyen da ya zo kan hanya tun daga Wanzamai abin da ya kawo ka Kuceri ya zo Magazu, Tsafe har cikin garin Gusau, al'umma ne sun tari wannan bawan Allah, sun hana tafiya, ana ta gaisawa da mishi fatan alheri. So abin da ya burge kowa shine yaƙi, sorry, gangami ne, wato rally ne wanda aka yi har aka iso garin Gusau babu wani hitina ko tashin hankali ko da wani allon 'yan siyasa, wato billboard ƙwara guda wanda magoya bayan wannan ɗan talikin sun ka taɓa. Abu ne suka yi na tsanaki, suka fito suka baza hajar su ga al'ummar Zamfara, kuma al'ummar Zamfara suka yi musu fata alheri. So ɗaya daga cikin wanda ya nuna ma wannan bawan Allah ƙauna kuma ya tattaki aka yi wannan ralin da shi, duk da yake ba ɗan siyasa ba ne, bai da alaƙa da siyasa, wato kamar Manir Mu'azu Haidara yana ciki, kuma ya ce shi personal dangantaka da ƙauna da kuma ganin cancanta ta shi wannan ɗan talikin na ɗaya daga cikin abin da ya saye abin da bai taɓa yi ba a rayuwar shi shine ya fita a yaƙin gangamin zaɓe na wani ɗan takara tun da aka ƙirƙiro jihar Zamfara. Kuma ya ce ya gamsu da cewa in dai cancanta ke sa a tsaya a bi mutum kuma a bashi goyon baya, to yana da haƙiƙani cewa Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau yana da cancanta da ƙwarewar da ya kamata a ce an ba shi dama ya ɗara wannan kujera ta gwamna ƙarƙashin kowace irin jam'iyya ma ya fito, ba dole jam'iyyar PDP ba. In dai ana neman ma jihar Zamfara maslaha kuma ana kallon jihar Zamfara a matsayin jihar da ka buƙata a cece ta. Amma dai duk da haka mun ga ya dace mu kawo shi wannan ɗakin domin mu ji daga gare shi me ya ganan ma kan shi, wani sharhi zai iya yi, kuma wace makoma yake kallon mu wannan tafiyar da Gamjin Gusau. Kuma da muna maka barka da shigowa.
To masha Allah doctor, ina godiya ƙwarai da gaske.
A suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan shirin. A kwamar za mu yi hira kusa in ce wadda ba saba ba, domin ba mu taɓa hirar siyasa da kai a nan ba, amma wanga karon necessity ya sa. Jiya mun samu labarin da kai aka yi tattaki tun daga 'Yan Kara har Gusau domin marawa manufofin Dr. Dauda Lawal baya na neman kujerar gwamnan jihar Zamfara. Shin ka aje kwamarancin ka shiga siyasa ne ko a'a kana da naka dalilai da yasa kai abin da kai jiya?
To alhamdulillah. Dokta, ina godiya ƙwarai da gaske, kuma ina kame in ce komi ma zan ƙara sa albarka ga wannan gidan talabijin na yanar gizo na Thunder Blowers da yake ƙoƙari wurin wayar da kan al'umma musamman na jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Bayan wannan tambaya da kai, babban makasudi kamar yadda ka sani ko kuma sauran al'umma waɗanda suka sani a cikin wannan jiha, an sani ina wannan gwagwarmaya tsawon shekara 12 kenan. Kuma on record ba a taɓa gani na shiga ka'in da na'in harkar siyasa ba. Ban taɓa yi ba. Asali ma ban da katin zaɓe, ban da katin jam'iyya.
Katin
Ni ba ɗan jam'iyyar APC ba, ni ba ɗan jam'iyyar PDP ba, ni ba ɗan jam'iyyar kowace jam'iyya.
Baka APGA, baka
Ban kowace jam'iyya. A comrade yana nan comrade ɗin shi. So amma kamar yadda ka faɗa, necessity ya sa na shigo, na yi abin da na yi. To alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani, tsari matsaloli yadda abubuwa suke tafiya jihar Zamfara a halin yanzu. A matsayina na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya waɗanda suke da kishi tare da ƙauna al'ummarsu, ina cike da shauƙi na ganin cewa al'ummar jihar Zamfara an baratar da su. Ita jihar ta samu sa'ida, to sai muka ci gaba muna ta kallo yadda al'amura suke tafiya. A halin yanzu ba wai sai an ba wani labari ba, kowa ya ga an yi walƙiya, kowa ya ga haske kamar yadda ake faɗa.
An yi walƙiya, kowa ya ga.
Kowa ya gani. Mutanen nan da suke ta magana cewa jihar Zamfara al'umma ce gabansu, wane ne sun yi sulhu don al'umma.
Sun yi sulhu don al'ummar jihar
In ka tsaya ka duba, Mutanen nan su ne Allah ya ara ma lokaci suke shugabantar mu yanzu sama da shekara 20.
Sama ga shekara 20.
Suna ta jagoranci, kowa ya zo da irin kalar da rawar da yake takawa. Mu kuma a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya kuma matasa, muna ta kallon future ɗin jihar, ya jihar take, ya take tafiya. Ko yaushe muka zo, kowane ya zo shugaba, muna bin kadan abubuwan da yake yi, muna fitowa muna gaya ma al'umma, shi ma muna gaya mai inda muke ganin matsaloli domin ya gyara. Ba muna yin wannan aiki ne don mu ci mutuncin kowa ba, face muna amfani, na sha faɗa, kafafe na sadarwa na yaɗa labarai kashi daban-daban. Allah ya sani na shiga wannan sauga da nake ta gwagwarmaya akan karantawa ta hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhaful iman. Cewa duk wanda ya ga wani abun ki daga cikin ku, yayi ƙoƙari ya kau da shi da harshensa, idan bai samu iko ba da zuciyarsa, idan bai samu iko ba aka ce ya kyamace shi da zuciyarsa ko da hannuwansa, sannan ya zo ya kyamace shi da zuciyarsa. To wannan karantarwa ita ta sa muka yarda muka zama 'yan gwagwarmaya. To ya za ka yi ka ba da gudunmuwa ta wannan hauji? Shugabanci gaskiya ne, domin babu wata al'umma a duniya da take iya rayuwa ba tare da shugabanni ba.
Babu shugabanci.
Domin an ka ce babu shugaba to babu al'umma. Dole shugabanci gaskiya ne, kuma shugabancin nan yana iya fadawa hannun mutumin kirki ko mutumin banza. Ya kuma ya danganta daga su yadda al'umma suka haɗa kansu, suka yadda cewa su tsaya su jajirce su zaɓi shugabanni wanda za su gyara gwamnati. Domin in ba shugabanci al'amura duka lalacewa suke yi. To ba za mu zauna mu yi ta lamentation ba. Muna bayani cewa ga yadda gwamnati ya kamata a gudanar da ita, ga yadda dole sai mun tsaya mun ga su wane ne suka cancanta. Kamar yadda ka faɗa, ni ina da personal hulɗa ko kuma ƙauna tsakanina da Dr. Dauda Lawal Dare. So wannan ba zai iya stopping ɗina a ce harkar shi ta zuba. Na yadda da duk wasu tsare-tsaren shi na yadda yake so ya samu wannan ragwaman mulki na jihar Zamfara domin a daidaita al'amura. Na yadda da shi 100%. Abinda duk muka tattauna da shi na yadda za a canza a tsarin fasalin jihar Zamfara.
Fasalin jihar Zamfara.
To ban da haufi, na gamsu, na yadda da ƙwarewar shi a ilmance, na yadda da ƙwarewar shi a jajirce, na yadda da ƙwarewar shi wajen fahimtar ita kanta jihar Zamfara, tattalin arziki, abubuwan da yake tsare-tsaren shi akan iliminmu, tsare-tsaren shi a kiwon lafiyarmu, tsare-tsaren shi a harkar tsaronmu, tsare-tsaren shi a harkar kiwo, noma da kiwo, duka na gamsu.
A jajirce ma. Noma da kiwo.
To wannan yasa na ga duk lokacin da ya ce zai zo, to a shirye nake in ja tawaga ta ma mu je mu taro shi, domin wannan ita ce ake ce ma ƙauna. Ba wai don ni ina babu ba wani ɗan PDP a jihar Zamfara da zai iya faɗa ma cewa na yanki katin PDP.
Katin jam'iyya.
Ba na ciki, ba na ciki.
Kai dai saboda ka Dauda.
Magana ce kuma ko yanzu abin da muke gaya ma al'umma, maganar Najeriya ko kuma jihar Zamfara ana a yi maganar wai party, kusan ma an wuce wannan lokaci. Ba lokacin yin wannan ba ne. Abin da a mafi a'ala ga halin yanzu shine al'umma su wa'astu, su dawo ma hankulansu cewa magana party ba ta kai ga gaci ga harkar shugabanci a halin yanzu.
A dibi cancanta.
A dibi cancanta. Kuma cancanta nan idan muka auna ta a tsari ma na musulunci, babu addinin da ya yarda ka zaɓi mutum bai cancanta ba. Idan ma asali a tambayi malamai ko ya aka faɗa ga magana ko ba da sallah, wanda mu musulmai ne, wanda sai an same shi kamin nan.
Wanda ya fi kowa komai.
To haka kowane irin shugabanci yake. Za a duba wannan ya ƙwarewa ce take, ya ilimi ne yake, ya mu'amala ce take, ya haƙuri ne yake, ya kamala ce take, maƙaryaci ne ko kuma a'a yana iya riƙe al'umma, yana iya haƙuri da su, ya riƙe amanar da aka bashi. Ka auna wa'annan abubuwa, to wajibinmu ne mu tsaya mu ga ina ne mafita take, kuma ya za mu mu dawo a samar da sabuwar jihar Zamfara mu ba da goyon baya.
Yau mu je Hajiya.
Comrade Dr. Dauda ya ɗauko jam'iyyar PDP la'akari da matsalolin da suka dabaibaye tsohuwar jam'iyya ta APC.
Na'am. Na'am.
Ya kake kallon makomar jam'iyyar ta PDP a jihar Zamfara?
Da idon su Dauda a cikinta.
La'akari da cewa ana ɗauka ta kamar ba ta da ƙarfi a cikin jihar Zamfara ɗin.
To alhamdulillahi, wato abin da yake damun al'umma su musamman na jihar Zamfara, ko yaushe sai ka ga su suna la'akari da dawa-dawa a cikin jam'iyya.
Gaskiya.
Su wane ne wai a cikin jam'iyya? Musamman idan aka ce wai jam'iyya gwamnati, wai jam'iyyar Gwamnati sai da gwamna ake ce.
Da gwamna yake
Sun riga mutane da yawa ba su fahimci cewa ba haka magana zaɓe yake ba. Ku ne fa al'umma, ku kuke deciding wane ne zai shugabance ku. Ba magana ƙarfin gwamnati ba ce, shugabanci Allah subhanahu wataala yake ba da shi. Gwamnati ko ta yi tsaye, al'umma suna iya cewa a'a, ba mu yarda da tsare-tsaren ku ba, ga inda muka yarda, za su canza. Amma saboda lalacewar mu da cewa mutane kowa yana buɗe baki abin da yake so a bashi kuɗi, shi ya kai mu ga halin da muke a halin yanzu. Cewa a'a, in ba fatin gwamnati ba, kowa sai yana jin tsoro, yana da don me zaka ji tsoro? Magana ce ba magana faɗa ba ce, magana ce ta ra'ayi. Wa kake ganin zai maka adalci? Wa kake ganin ya cancanta? Wa yake da tsare-tsare waɗanda kaga za su iya kare muradun al'umma kuma za su taimaki jiha?
To amma ga abin da ka gani jiya daga 'yan kar zuwa Gusau.
Na'am. Na'am.
Wace gamsuwa kake da shi akan candidate Dauda, irin jama'ar da ka gani? Ka je ralin nan, ba labari an ka baka ba.
Na'am.
Kai kana da natsuwa da cewa ya ɗauko layi mai ci?
Ai alhamdulillah doctor, wato in ana magana cancanta ko kuma mi na gani game da Dauda, to magana ta gaskiya akwai abin da ya wuce 100, to ni zan iya faɗi.
Gajiya. Ka yi rating ralin jiya?
Na yi rating 100%. Dalili, saboda mutane sun nuna ma Dauda cewa abubuwan da ya daɗe, alhoran da ya dinga yana ya shuka jihar Zamfara, ya gan ga ƙauna na an nuna masa.
Ga sunan yana girba su.
Sun nuna masa cewa kuma sun karɓi cewa zai iya jagoranta su bisa irin halayyar da yake da ita. Sun nuna mai duk ƙaunar da ya kamata a nuna mai, shi ma ya sani an nuna masa. Ba abin da ya rage, abin da kawai muke fata Allah ya raya mu ya kai mu lokacin da za a za akwati a ce a zo a raba gardama. Wato idan aka duba yanayin da al'umma suka tsinci kansu, ba abin da ke nema a yi wani tambihi ba ne. Kowa ya duba jihar ga tun sadda an ka kirkiro ta zuwa yanzu. Wa'anne kalar shugabanni muka samu, ina ake a halin yanzu? Yanzu idan muka duba issue ɗin ga da muka daɗe muna ta bayani akai, magana biyan kuɗin jarabawa. Ina magana shekara 5 kenan, can an baro shekara 2, na an baro shekara 3. Sorry to tell you, yanzu idan gwamnati ta kasa biyan kuɗin jarabawa yadda ne ko a matsayin jihar da muke cikin jihohi waɗanda suke koma baya ɓangaren ilimi, to menene makomar jihar a ɓangaren ilimi? Sai a duba mutanen da suke jagorantar mu, tsakani da Allah ina 'ya'yansu suke? Da yawansu ɗayansu suna ƙasashen waje, ba lalle ba ne ma nan, ba da yawansu ba nan ɗayansu suke karatu ba. To kai ne ɗanka ba nan yake karatu ba saboda gata da wata dama da ka samu. Shi kuma ɗan talaka wanda bai da hali, kuma shi ne yake tsayawa ya jajirce ya zaɓe ka. Don girman Allah ka kasa biya masa kuɗin jarabawa, don Allah an masa adalci? Tsakanin da Allah babu adalci. To sai aka zo, ku danga da kuka zo, wasu suka, wannan gurbi ya ja daga, wancan gurbi ya ja daga ga gwamnati. Sai suka ce a'a, duk mu zo abin ga duk mu zo mu haɗe domin mu samar da wata gwamnati wadda cikin mu kowa yana da nashi interest. Don Allah talakawan jihar Zamfara, in dai ba canza muna tunani za a yi ba, a cire kwakwalenmu, don mi ba za mu yi tunanin cewa mutanen gaba da gaske suke ba, ba ma son mu suke yi ba. Ba sa son mu. Saboda idan yanzu can gefen ya zo an bashi matsayi ya jaye, duk abin da ya faɗi shi bai damu ba. Duk abin da ya faɗi ba dan mukami yake yi ba, jihar Zamfara ce gaban shi, wan mutu ya dawo, ya dawo ya wuce. Ɗayan shi kuma ya ce shi ma ya gama, bai ma son kowane mukami a Najeriya domin Allah ya mai baiwa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi ma ya zo aka haɗu, duk aka haɗe. Mu kun ga talakawa an ban mu gami sake. Sai muka samu ɗan kishin jiha kuma ɗan kishin ƙasa, sai ce a'a, shi ba zai bi wannan tawaga ba, domin shi al'ummar jihar Zamfara yake tare da ita, kuma ita yake ganin cewa ya kamata ya mata adalci bisa baiwar da Allah da ɗaukaka da ya masa, ya tsaya ya ga cewa an samar da shugabanci mai ma'ana. To ni kuma a matsayina ɗan gwagwarmaya, dama wa nake nema? Wallahi ko ɗan gidanmu ya fito, idan ba al'ummar Zamfara a gaban shi ba, wallahi ba zan bi shi ba. Ina wannan magana tsakana da Allah. Jihar Zamfara da al'umma ta mu shine gaban mu. Duk wanda ya fito, kowaye ya nuna al'umma ne gaban shi kuma ita yake su ne muradin shi, ya tsaya ya masu abin da ya dace, domin jihar nan tamu ce, mu ne matasarta. Ba wata ƙasa a duniya da ke iya samun ci gaba mai ma'ana idan babu matasa a ciki. To wasu matasa daga wata nahiya za su zo su yi ma Zamfara abin da za su yi mata? Mu ne matasanta, mu ne za mu yi abin da za mu yi domin mu ga cewa an samar da canji mai ma'ana. To shi yasa muka ga cewa dole ba wai mu tsaya mu fito A kafafen, a'a, mu ma je wurin, ire-ire na nawa suka je, kuma babu wanda aka gayyata cewa sai ka zo. A'a, voluntarily kawai muka ga ya dace mu je domin mu nuna mai ƙauna, mu rako shi domin a tafi jirgin ya tashi tare da mu kuma ya sauka tare da mu.
To mu je, Hajiya.
Eh, kafin ma dai in maka tambaya, akwai alƙaluman da ke yawo misali a cikin jihar Zamfara suke ganin kamar cewa ai jam'iyyar in dai ba ta APC ba ce ba ta da wani ƙarfin da za ta ci zaɓe, ko kuma a ce jam'iyyar PDP a mace take a cikin jihar Zamfara sama da shekara 20.
To ai waɗanda suke maki waɗannan, waɗanda suke wannan magana, to yawanci ko dai jahilai ne, sorry to say that, ko kuma ba su gama fahimtar abin da iko na Ubangiji abin da yake iya yi ba.
Suke
Girma na Allah ya wuce a kira shi a yi wannan irin wannan magana, domin Allah ya gaya muna a cikin Alkur'ani mai girma cewa qulillahumma malikal mulk tutiyal mulk man tasha'u. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, ya karɓa ga wanda ya so. Babu magana cewa wai ƙarfi ko ba wanda adda ƙarfi in ba ƙarfin Allah subhanahu wataala ba. Babu wanda yake iya yin wani abu face Allah subhanahu wataala ya yarda. So magana wani ya ware ya ce yana da ƙarfi, ƙarfi shi yanzu gwamnati mai ci yanzu ƙarfi ne ya kawo ta ko kuma tsari ne na Ubangiji ya kawo ta? Tsari ne na Ubangiji. Wannan wato mutane sai su mance da Allah da irin girma da ɗaukaka da Allah subhanahu wataala yake da ita da buwaya. Idan yanzu Allah zai iya duk abin da yi, gwamnati na ci, tana da fawa, tana da kuɗi, tana da komi, ya kifar da ita, ya kawo wata gwamnati wadda ba ta da ƙarfi, ba ta da komi, ya bata. To wannan ɗaya ya isa mutane su yi imani da Allah cewa mulkin gashi yake ba da shi. Babu magana cewa wai gwamnati ko wane ne a cikinta idan za su iya, ai wani taimako ne na Allah. Wato Allah ya tashi barrantar da bayi, Allah shi ya san hayar da yake ya barrantar da bayi. Lokacin da suka gama haɗewa, suka yadda cewa za su yi aiki tare, lokacin Allah zai takar da wa'anda su kuma za su yi checkmating nasu, sai su yi Allah ya ba su wannan dama su kuma su samar da wannan shugabanci da ake buƙata. Kuma da izinin Allah abin da zai faru cikin jihar Zamfara kenan, wannan haɗewa da suka yi ba komi ba ce face za su tattara ne su kasa fahimtar juna, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba wannan bawa nashi mulkin nan, kuma a bar tabbata ma al'umma su sani cewa a wannan lokaci lokaci ne wanda za mu tsaya mu kan mu ƙiyamun laili. Wallahi ko mu yadda a samar da gwamnati wadda gwamnati wadda take independent, wadda ba ta da wani surki a cikinta, babu wani wanda zai cewa ni ne kaza, ni ne kaza, ko kuma a'a ga irin tsare-tsaren da nake son a yi domin buƙata ta ta biya. Wallahi in ba mu yi wannan ba, muka jajirce, muka tsaya muka samar da gwamnati wadda za ta tsaya ta ma al'umma aiki, ta masu adalci, ta diba matsalolin da ita jihar Zamfara matsaloli sun maye mata yawa. So dole sai an samu shugabanni waɗanda za su taimaka ma wannan jiha da al'ummata domin mu hita kangin da muke. In ba a yi wannan ba, mutanen nan in kuka duba a hali yanzu su fa suna Allah ya ba su wannan dama ta shugabantar mu, suna yi, sai yanzu suka zo da wasu dubaru, suka shigo da 'ya'yansu. Da suka shigo da 'ya'yansu, manufa a nan suna nufin lokaci yayi wanda nan gaba za su yi ritaya, sai 'ya'yansu yi taking over. Mu kuma kun ga ina ne makoman mu. Abinda ake nufi a hankali a hankali kamar an samu kangi na bauta. To yanzu dama ce wadda ta zo muna, ƙuri'an muna nan, ba faɗa ba zagi ba komi, mu yi canji tare da amfani da ƙuri'an mu.
Kuma da wa'anne matakai kake ganin shi ɗan takarar gwamna Dr. Dauda Lawal ya kamata ya ɗauka, la'akari da cewa al'umma fa sun riga sun raja da nuna masa ƙauna?
E to dama wannan bawan Allah ba sai an je bai ma buƙatar, wato dan dai al'umma tana ta Zamfara ta zama abin da ta zama, amma bai buƙatar ma ya kamfen. Mu ga ƙa'ida, ni a matsayina ɗan gwagwarmaya irin Dr. Dauda, wallahi ta yaya ya kamata ya mu taru mu matasan jihar Zamfara mu je mu faɗi muna masa kuka, muna roƙon su zo ka cece mu, zo ka nemi wannan shugabanci mu mara maka baya domin a barantar da al'ummar jihar Zamfara. Dalili na a nan shine on record, dama na ce duk lokacin da Allah ya ban dama na zo wannan gidan TV mai albarka cewa zan yi putting challenge ga duk wanda a jihar Zamfara cewa a kawo man mutum guda, ko ya fito daga Zamfara North inda na fito, ko ya fito daga Zamfara Central, ko kuma Zamfara West, ya a kawo shi guda, ni na alƙawalin zan ba da naira miliyan 1.
Ko Zamfara West.
Wallahi within 5 minutes zan ba da naira miliyan 1 idan aka kawo man mutum guda wanda ya abin da Dauda Lawal ya yi, ba tare da cewa an ga jingina gwamnati ba.
Ya jingina ga gwamnati ba.
On record a kawo shi, wallahi minti 5 ya zan ba shi naira miliyan 1.
Dalili na anan shine bawan Allah nan bai jingina ga gwamnati ba. Ya zo jami'ar da muke da ita ta gwamnatin tarayya, ya yi 3 km road lahiyayye mai kyau, ko ba haka ba?
Ya yi bus stop.
Ya yi bus stop, ya yi culvert,
Ya yi drainage.
Ya yi drainage cikin makaranta.
Duk
Ya zo still School of Nursing da muke da ita, ya gina musu hall, kowa ya sani, na wajen miliyan 120 da wani abu. Kin ji wannan? Ya je health technology Tsafe, su ma yan masu aiki. Kina jin wannan? Ya zo ya ba da tallafi ga asibiti wadda kowa ya sani, ba a daɗe ba ya sai mashin Na 2 biliyan naira.
Na 2 billion.
Kina jin wannan? Ya zo recently, ba a daɗe ba, ya ɗauki ɗalibi 120 ya kai su Kwatano domin su samu digiri. An biya kuɗi har su ƙari.
A gidan.
Kina jin wannan? Kina jin wannan tsari? Sannan banda waɗanda ban lissafo ba fa, kuma yana biya ma ɗalibai da yawa birjit, yana biya musu kuɗin karatu cikin sirri ba ma tare da an yayata ba. Tallafi na ciyarwa ga al'umma yana yi ba adadi, ga yanan ba shi kai ne in kice faɗa maki ya waɗanda ya yi bai iya faɗi. Ya kawo zakka, harka addini, masallatai, makarantu ne na islamiyya waje da cikin jiha. Kin gane? Yayi ba adadi. To wannan mutum a nan kaɗan ne fa na faɗa abubuwan da ya fa, wanda daban zo da rekod ɗin abubuwan da ya ba Ban da dossier.
Baka da dossier.
To wannan mutum ba wai gwamna ba, ai mu fatan mu ma zama shugaban ƙasa. Idan za a samu ba kuɗin gwamnati ba fa, a kawo man wanda suka ɗauki kuɗin gwamnatin ko kuma suka riƙa mukamin bancin ma sun bar gwamnatin, a kawo wanda ya rabin abin da ya yi, babu shi. To mu me ya kamata al'umma mu yi? Mu ba mu da tunani ne ko ba mu da hankali? Ba mu duba cewa duk mutumin da zai iya yi muna wannan ba tare da kuɗin mu bane, kuɗin shi ne, shi sai da ya samu kuɗin shi ya yi muna wannan, don girma Allah idan muka ba shi dama ya zama gwamnan mu, me zai faru?
To daga ƙarshe tambayar da nake so in ma kiran ka ga talakawa.
Na'am.
Lokaci ya yi tun daga yanzu maganar neman delegate wurin firamare, kaga 'yan siyasa sun fara yaudarar su da kuɗi.
Na'am.
Kowa ya je ya kwaɗo kuɗi, ya ɗebo kuɗin shi ya zo yana ba delegate, ya san bai cancanta ba amma in wani da kuɗi ya zaɓe shi. Haka an je ga zaɓen game gari, haka za a zo ana daho ma mata abinci a runwa, shinkafa da miya, ana ba su suna jefa ƙuri'a. Haka za a zo da atamfa da sabulun wanki ana ba mata suna zaɓen ruɓaɓɓen 'yan takara waɗanda ba su cancanta ba. Me ya kamata a ce talakan jihar Zamfara yi a wanga karo?
To
la'akari da akwai ire-iren waɗanga 'yan takarar naka su Dr. Dauda da kana ganin cewa ba su buƙatar a ce sai sun ba wani wani abu kamin a jiha mai ƙuri'a.
Na'am. To alhamdulillah doctor. Wato al'ummar jihar Zamfara, wallahi al'amura suna bani mamaki da tausayi. Domin idan muka ce mu jihar ga, ko da wata jiha za ta yi, mu jihar ga bai kamata mu yi irin wannan rayuwa ba. Magana cewa wai mu zaɓi ruɓaɓɓi tun daga delegate, maybe su delegate da yawan su ba su fahimci cewa lahira Allah subhanahu wataala zai tsaye da su ba. Sai sun yi bayani irin wa'annan kulla ƙofa ɗaki da ake yi da su, a ce za a ba su 200,000, a ce za a ba su da 200,000 da mashin.
Da mukamai an ci zaɓe.
In kai In an ci zaɓe, in kai ka hi kowa lalacewa, sun manta da cewa Allah subhanahu wataala zai tada su ranar kiyama. Sannan malaman addini na kowane ɓangare suna ta gaya ma delegate, ana roƙon su su ji tsoron Allah. Delegate ɗin nan tun da aka dawo da siyasa wannan jamhuriya, tun lokacin tun 99 an ka sa ka delegate, mutane saboda lalacewa har murna ake ma. Akwai lalacewa da kai wannan. Nawa ne za a baka? Arziki Allah subhanahu wataala ne yake yi. Nawa za a baka? Ni suke iya kwana sati guda duk abin da aka baka ka canye shi. Amma ka ci amanar future ɗin kanka, ka ci amanar ta 'ya'yanka, ta jikokinka, ta duk wani mutum wanda ya jibince ka, ka ci amanar shi. Ku tsaya ku ji tsoron Allah. Ba maganar ko da malamai sun sha faɗa, na ji malami kamar Daura ma ya faɗa cewa ko da an baka ka ansa, ba wani laifi ba ne, kana da buƙata.
Ka yadda kono ka ce sauran.
Ka yadda kono ka ce sauran, ka ci banza. Ko ga general election aka zo, ba laifi ba ne, kana da lalura. Mutanen nan idan suka ɗauko kuɗaɗe ko abinci ko a tafi ko mi ko ansa, amma tsakani da Allah mu yi makan mu kiyamu laili, mu tsabi cancanta. Wallahi idan ba mu yi wannan ba, Allah subhanahu wataala zai tambaye mu, kuma za mu ci gaba da zama bayi. Dan a hali yanzu kangi na bauta muke.
Za mu ci gaba da zama bayi, babu rana, babu ba a san ranar da za a fita ba. Wannan lokaci lokaci ne wanda za mu barrantar da kanmu da kanmu. Magana cewa a yi amfani da kuɗi ko a yi amfani da wata dama bai ma taso ba. Magana ce ta al'umma su tsaya, su jajirce, su dage, su ga cewa an yi addu'o'i, Allah subhanahu ta'ala ya tausaya muna, ya samu na hannu. Domin in kun duba lalacewa abubuwa yadda suke lalacewa ya ta'allaka ne da halayenmu, yadda muke yi. Mun anshi kuɗi, mun kasa jajircewa, mu haɗa kwaɗayinmu, mu yi abin da ya kamata, Allah ya sa muna hannu a zaɓi shugabanni waɗanda suka cancanta. Shi yasa koyaushe sai lalacewa ta ci gaba da samun mu, abubuwa su barkace, sai mu zaɓi shugabanni ba su samu ma ilhama ko kuma tagomashi na Ubangiji ba yadda za a yi masu shugabance mu. Shi yasa muka tsinci kamar halin da muke a
To comrade, muna godiya akan wanga sharhi da kai muna akan wannan taron gangami da shi Dr. Dauda Lawal yayi, ɗan takarar gwamnan Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. A madadin abokiyar gabatarwa ta da shi bakon namu da yayo tattaki zuwa wannan ɗakin namu, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.